Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da akwai matsala fa saboda ƙarancin jami'an tsaro a jihar Katsina. Amma kafin kawo muku jama'a cikakken yadda abin yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da ya faru. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan sanda guda 39 a ƙauyuka 200, Gwamna Raɗɗa ya fayyace matsalar tsaro a Katsina. Gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗɗa ya bayyana adadin 'yan sanda da ke kula da ƙaramar hukuma a jiharsa duk da rashin tsaro. Gwamna Raɗɗa ya ce 'yan sanda 39 ne ke kula da ƙauyuka aƙalla 200 a kowace ƙaramar hukuma, kuma babu isassun makamai. Ya ce duk da miyagun 'yan ta'adda da ake da su a jihar, babu yadda za a yi 'yan sanda su iya tsare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Gwamnan Umaru Dikko Raɗɗa ya bayyana cewa jihar tasa ta Katsina ba ta da isassun jami'an tsaro da kuma makaman da za a iya yaƙar ta'addanci. Gwamnan Raɗɗa ya ce a yanzu haka akwai ƙauyuka aƙalla 200 a mazaɓu 10 a cikin ƙaramar hukuma ɗaya, kuma jami'an tsaron da ke kula da su ba su da yawa. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, ku yi comment, ku faɗi ra'ayinku, domin da haka ne gwamnati za ta san cewar kun san abin da yake faruwa kuma kuna da ƙorafi a kai. Ku yi comment, mu haɗe a comment section, da kuma yin addu'ar Ubangiji Allah ya sassauta mana wannan masifu da ke addabar yankin arewacin Najeriya. Muna godiya.